Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. A bidiyon da ya gabata mun yi magana akan trend line, bidiyo na ɗaya kenan, uptrend, mun yi magana akan downtrend, mun yi magana akan ranging, sannan yanzu muna magana akan ainihin channel ne, wanda insha Allahu yanzu zan je na mana bayani kafin mu zo chart mu samu example kala-kala da zamu nuna. Mu yi sauraro lafiya. Kuka sani cewa na gaya mana a bidiyon baya da ya gabata, wanda idan baka kalla ba ka je ka duba, gashi nan a chart nasa, za ka zo ka taɓa ka danna ko ka duba description insha Allahu. So na gaya mana cewa akwai abin da muke kira channel. Channel shi kuma channel na ce mana dama ya kasu gida biyu, akwai na farko akwai ascending channel, ascending, sannan na biyu akwai descending channel. So wannan shine types na channel. Mun gama da wannan, yanzu za mu fara wannan. Mun gama da wannan, yanzu za mu yi bayani akan wannan. So abin da shi kawai wannan yake nunawa shine bambancin su da wancan abu ne guda ɗaya kawai. Shi wannan zai zo yana tafiya a haka, low da high da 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 low da high. So wannan tafiyar da yake, sai ka zo misali, sai ka zo sai ka sa misali, shi ana fara duba misali, sai ka sa nan gurin shine buy zone ɗinka, wannan shine menene resistance line ɗinka, resistance line ɗinka. So abinda zaka duba sloping ɗin da yake, sai ka zo sai ka sa misali wannan shi kuma ainihin shine support line ɗinka. An gane? So price zai dinga tafiya. To idan yana tafiya zaka siya a nan, buy, za mu siya a nan, muka zo nan za mu siyar, za mu siyar a nan. Okay, za mu siyar a nan, mu ƙara zuwa nan mu siya, mu zo nan, mu zo nan mu siyar, mu zo nan mu siya, mu zo nan mu siyar, mu zo nan mu siya, mu zo nan mu siyar, mu zo nan mu siya, mu zo nan mu siyar. To wannan shi ake kira channel. Kasuwa tana tafiya a cikin wannan yanayin. Kasuwa za ta iya fita, amma kuma ta dawo ta ci gaba da respecting wannan abun. Wannan ba matsala bane, akwai dalilin da yake kawowa. Wannan shine example na farko. Example na biyu da zan bamu shine, bayani na biyu da zan bamu shine, a channel kala-kala ne. Akwai channel ɗin da yake tahowa a haka, za ku ga ya taho gaba ɗaya yana tafiya ɗan ƙaramin tafiya, misali bai buɗe ba sosai da sosai, yana tafiya haka. Akwai kuma wanda zai buɗe sosai, misali zai buɗe sosai, za ku ga yana tafiya haka. So duk ana kiransu channel, matuƙar dai ba su fita daga cikin wannan ainihin circle ɗin ba. Kuma kullum abin da nake so mu gane shine sama shine resistance line ɗinka, ƙasa shine support line ɗinka. Sama shine gurin da zaka siyar, ƙasa shine point ɗin da ake siya, that is buy low, sell high. Wannan shine bayanin da nake so na mana. So yanzu mun gane ya channel yake. Misali bari in ɗauko wannan abun. Misali yanzu mun gane ya channel yake yanzu. Misali, let's say a ce misali za mu zana channel. Mun zo mun yi haka, misali mun sa wannan line shine tafiyar price ɗinmu, shine tafiyar price ɗinmu gashi nan. Sai muka zo muka sa ainihin support line ɗinmu gashi nan a ƙasa, sai muka zo muka sa resistance line ɗinmu a sama. So nan gurin gaba ɗaya da kuke gani duk point ne, point ne nan gurin gaba ɗaya inda za mu iya siya. Duk gaba ɗaya waje ne da za mu iya selling price. Nan gurin da kuke gani gaba ɗaya, nan gurin, nan da nan da nan da nan da nan da nan, duka zone ne da za mu siyi kasuwa. That is a buy zone kenan. Nan sell zone, an gane? In price ya zo nan duk za a siye shi. To wannan shine channel, yana tafiya da support da resistance da komai. Nan za mu yi buying, sama za mu yi sell. To wannan na biyu kenan. Abu na uku shine channel da muke ganin shi yana da matuƙar riba gaskiya, yana da riba idan dai har kasuwa ta taho tana maka wannan tafiyar, tana ma wannan tafiyar. Misali sama ta zo tana haka, misali nan support ɗinka, wannan resistance, kasuwa ta taho tana tafiya, to ko ina fa kana making profit ne sama da ƙasa. An gane? Dan price ya fita ba wani abu bane. Za mu je chart insha Allahu, zan nuna mana example sai mu gani. A har kullum abin da zaka ɗauka cewa nan kamar an yi rejecting ne inda kake buying, nan kasuwa ta dawo. Let's say a ce price yana $20, nan price yana $20. Idan ka siya a $20.
Ya koma nan, to ka ƙaddara nan cewa $40 ne. In ka siyar, kaga ka 20 ɗinka ta koma 40. Sai kuma ka ƙara siya, ka ƙara siyarwa nan, ka yi booking profit ɗinka, ka yi booking, sai ka jira sai ya dawo, yana tahowa sai ka biyo shi. Da ka biyo shi, sai ka ƙara siya a nawa? Nan ya koma 15, price ya koma $15, ka ƙara siya, sai ka siyar a nan. So kaga ka siya a can, ka siyar a nan. So kai da ka siya ka ci riba, wanda ya siya kuma yayi wannan. In dai wani ya siya a nan yayi selling, shi kuma a nan ya faɗi. Wanda kuma yayi buying a nan ya faɗi. Duk wanda yayi buying a nan gurin faɗuwa yayi. Kai kuma da kai selling ka siyar a lokacin, to zaka fito da ribar ka saboda zai taru. Don haka sai ka ƙara siya a nan. In ka siya a nan, na tabbata zai zo maka misali 35, tun da ƙasa yake yi. An gane? So sai ka zo kana yi haka, kana bin sa, kana dawowa. So wannan shine example na biyu. Example na uku da zan bamu shine, example number 3 da zan bamu shine, a price zai iya zuwa ya maka haka. Misali, price ɗin kasuwa zai iya tahowa ya maka haka. An gane? Zai iya zuwa ya maka haka ya koma. An gane? To wannan duk in dai har a cikin nan ne, to channel ne, ba matsala ba ne. Wannan example ne na farko da na, okay, example ne na trade ɗin da nake ba da mana. Duk channel ne, komai yake faruwa akwai. Kawai dai abin da za mu yi la'akari da shi shine nan area ne na selling, nan kuma area ne na buying. An gane? So wannan shine. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan tafi ainihin zuwa a chart ɗinmu, sai na nuna mana insha Allah, na nuna mana example na shi na yin channel ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na riga na zana channel da examples ɗinsa da komai. Idan mutum bai san yadda ake zanawa ba, bari in goge sai na sake zanawa. Abin da na yi la'akari da shi kawai shine na san cewa kasuwa ƙasa take yi, gashi nan, to ina da channel confirm. So don haka sai na zo nan ɗina, sai na samu trend line ɗina, sai na zano price ɗina tun daga nan. Mun gane? Sai na ƙara dawowa, sai na ɗauka, sai na ƙara zana wani haka misali, sai na je na duba akwai abubuwan wanda ya bani wannan channel ɗin ne. So don haka kun gani kenan, abin da zai kasance na sama misali, wannan na ƙasan shine, okay, sorry, na sama zai zama ja tunda kasuwa faɗuwa take. Na sama zai zama ja, za mu yi coloring ɗinsa red, sai mu koma. So kun ga kenan a nan gurin, a misali channel ɗina ya riga ya fara tun daga nan. So kun ga a nan zan siyar. In na siya nan gurin, in na zo sai na yi buying. In na zo nan gurin sai na siyar, sai na ƙara siya nan, a nan sai na buying, sai na nan zan siyar, nan zai buying. So kun ga kenan nan sell, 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 nan kuma buy, buy, buy. An gane? So kun ga kenan nan ina da support, okay, sorry, nan ina da resistance, nan ina da resistance, nan ina da support. So wannan shine ainihin as descending channel. An gane? Descending channel. An gane ai? Shi kuma ƙasa yake. So abinda na manta ban gaya mana ba a bidiyo na biyu, an ce mun audio baya fita. So gashi nan, dama bayani ne akan ranging. Gashi nan, misali kasuwa tana tafiya akan support and resistance. An gane? Support and resistance. Kun ga support ɗinmu, ga resistance line ɗinmu. So duk lokacin da kasuwa ta zo nan, nan shine buy zone ɗinka, buy zone. Nan kuma shine a sama kuma shine me? Sell zone. An gane? Sama shine sell zone ɗinka, sell zone. An gane? So wannan shine a bayanin da zan mana. Kun ga nan point ne, nan point ne, nan point ne, nan point ne. So akwai waɗanda suke trading wannan a matsayin wai double top, double top, triple top, touch. So kawai abin da za ka yi la'akari da shi, idan ka ga an yi haka, an yi rejecting ɗaya, biyu, uku, huɗu, za ku ga an zo an yi nan. So zan zo na yi mana bayani akan ainihin a wani tricks da strategy a hankali insha Allah. In kuka kula, a nan head and shoulder ya fitar, head and shoulder ne. Amma me wasu masu trading wannan pattern ɗin, inverted head and shoulder, za su iya cewa, "Hey, price ai sama zai ci gaba da yi." Sai aka yi faking mutane, aka dawo muka ci gaba. To ko da yaushe akwai abin da ake dubawa a wannan kasuwar. Kun ga wannan kenan ya zama shoulder, wannan head, wannan shoulder, wannan kuma neckline ɗinka. Wannan shine neckline ɗinka. Mun gane ai? So ban sani ba ko an dai gane bayanin, amma dai abin da nake so mu gane shine ya kamata mu gane cewa wannan ba head and shoulder da ake trading ba ne. Misali, wannan ba head and shoulder da ake trading ba ne. Akwai abin da yasa aka yi shi a nan. Mun gane? Mun gani? Maimakon ya breaking nan ya tafi inda muke so, kun ga bai yi ba. So.
So don haka wannan gaba ɗaya za mu cancel shi, kawai za mu ɗauke shi a matsayin ranging market. Za mu ɗauke shi a matsayin me? Ranging market, that is consolidation market, ko kuma mu ce support and resistance. An gane? Kun gani? In kuka kula, ai M pattern aka fitar, ga W ga kuma M sai ya fita. Mun gane ai. So don haka nan shine zai zama neckline ɗinka a wannan trading ɗin. So wannan shine a bidiyon da zan mana, kuma shine bayani. Kar ku manta, yau mun yi bayani ne akan ainihin mun yi bayani akan descending channel, shine channel yana yo ƙasa, gashi nan. So kuma yana da riba a kasuwa. Na gaya mana duk lokacin da price ya taɓa nan za a iya siya, duk lokacin da price ya taɓa ƙasa za a siyar. So amma abin da ya fi dacewa ka yi a wannan kasuwar shine ka dinga siyarwa kawai. Mun gane? Duk point na siyarwa ka siyar. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kada ku manta kuna tare da ni, mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Forex a TV channel insha Allah. Kar ku manta ku danna like da subscribe domin samun lokaci da kuma ƙararrawa a cikin wannan bidiyo don amfana da wannan. Salamu alaikum.